Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ko da wani lokaci kowa yana son abu na ci gaba wanda kuma zai zama na amfanarwa kuma mai amfanarwa. Wato wannan karatun namu na yau, dama muna da so mu dinga zuwa muku da shi, shine mun sa mai suna practical. To wannan practical da zamu yi shi ne bisa misali ga wanda suke sauraron mu da kuma waɗanda suke jin mu a koyaushe. To saboda haka wannan practical shine akan taurari. Zan fara muku misali da wani abu da ake cewa mirror. Wasu sun san mirror, wasu kuma ba su san mirror ba. To mirror shine ake cewa madubi. Idan baka gane ba, shine magani. Idan baka gane ba, abin duba fuska yayin da kai kwalliya. Duk lokacin da aka ce yau gashi kayi kwalliya, kayi wanka, especially ɗan uwanmu mata, za ka ga akwai wani abu da suke duba fuska da shi, shi ake cewa madubi. Kaga wannan madubin? To shine misalin tauraro a gurin ɗan adam. Shine misalin burji. Shine abin da zaka duba gaba, ka duba baya, kamar yadda mai mota idan ya hau motan nan zai duba mirror ya ga wa ke bin shi a baya, kuma wane ne yake tafiya ta gaba, kuma shi menene yake kallo a gaban shi. Yayin da kake tafiya fa da taurarinka, ka je ka ɗauki wasu maganganu na mutanen da ba fannin su ba, ba su san komai a cikin tafiyar ba. Kamar kai ne ka dinga tafiya a motar da ba mirror, babu mirror na ciki wanda zaka hango bayan ka, babu na gefe, sannan kuma ga gilas ɗin motar taka ya tsatsage, sannan gashi waifar ka ɗaya ta mutu, sannan gashi ana ruwan sama. Kaga wannan ka tsaya shine yafi sauƙi, domin idan ka tafi zaka iya causing ɗin komai, kuma komai zai iya faruwa da kai. To saboda haka wannan lamari, shi misalin wannan taurari da muke wa mutane shine kamar misalin wannan madubin. Ka iya cewa a'a, ai da safe ka duba fuskar ka. Ka iya cewa a'a, ai da safe na duba, yanzu ba sai na duba ba. Kaga wannan shine tamkar madubi. Kamar istighfari ne a cikin rayuwa da la ilaha illallahu, kiran Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk irin abin da kace da kake a kansa, yayin da ka ɗauko shi yana kankare maka zunubai. To haka duban taurari, duk lokacin da ya zamanto kana haska abin da kake yi, kamar kai ne kake cikin duhu sai ga haske. Saboda haka ba haramun ba ne kai ƙoƙari ka san abin da zai amfanar da kai a bisa ilimin taurari ko kuma a bisa ilimin abin da ya shafi ɗabi'anka. Abin da ake nufi da ɗabi'a, tsofaffinmu na da su ne suka yi ƙoƙarin wayan mana da kai, saboda wani abin sun sa mana shi cikin ilimi, sun sa mana shi cikin abubuwanmu na yau da kullum ba tare da mun ji cewa a jikin ilimi ba ne, amma abubuwa da yawa ilimi ne. Kamar yadda maganar mai ilimi, ko bai duba littafi ba, wala na boko wala na addini, in ya faɗa ma magana zaka ga maganar nan da ya faɗa haka take. Me yasa? Saboda ya karanci wannan abin. To don haka har kullum idan kana tafiya kana duba taurarinka, kana duba gabanka ne da bayanka da yaya za ka yi Allah ya kawo maka sauƙin rayuwa. Don haka da addu'a da duban abin da zai zama alheri a gare ka ko sharri, ka je ka tara dukiya, ka je ka tura ma wani ɗan 49 ya cinye ma kuɗi rana ɗaya mai da kai maraya, ko kuma ka haɗu da wani ɗan yaudara da zai dinga cutar ka. To ka kasance tare da waɗanda suka iya bincike kamar haka, su dinga duba ma rayuwarka. In fa an iya, ba yaudara ba ne, ba ƙarya ba ne, wallahi ko asara ce bayan da za a yi, ko ta ƙwandala za ta shiga a ce ba a ganta ba. Don haka ina kira ga 'yan uwana almajirai mu ƙara komawa don kan neman ilimi don ceto jama'a ta Muhammadu Rasulullahi daga cikin faɗawa riskin rayuwa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku bibi wannan misali don ku fahimce ni, ba na faɗa da mummunan nufi ba ne. Sai Allah ya kai mu kuma a lokaci na gaba za mu zo muku da ci gaban wannan karatu insha Allah, kuma gobe za mu ci gaba da wanda muke yau da kullum insha Allah.